Wasu sun buƙaci a maimaita huɗuba ɗin da kuma ƙarin wani saƙo zuwa ga al'umma. A gurguje dai mun yi magana akan abin da ya shafi tsaro. Tsaro wanda ake shirye-shirye nan da can, mutane suna iya ƙoƙarinsu. Hakikatan haka ake so kowa ya iya abin da yake iya. Sauran hukunci sai a bar ma Ubangiji, amma mutane ba za su zauna haka kawai su ja hannu su zauna, su ja hannu su zauna haka kawai babu wani abu. Ana ta hallaka su, ana ta ɗaukar su, suna biyan kuɗi, suna ƙara ƙarfin gwiwa ga 'yan ta'adda. Ya jama'a, shi taimakon kai da kai da haɗin kai abu ne wanda addinin Musulunci ya yarda da shi. Babu wani mutum wanda aka halitta zai iya biyan bukatun rayuwarsa shi kaɗai tilonsa, babu shi. Babu wani mahaluki da zai iya wa kansa bukatocin rayuwarsa, babu shi. Dole sai ka buƙace ni, sai na buƙace ka, sai na buƙaci wancan, sai wancan ya buƙace ni. In baka gane ba, yau abincin da kake ci a yini ba yadda za a yi ka iya yin shi kai kaɗai rayuwarka, babu. Ma'ana kai kaɗai ba ka iya biyan buƙatar rayuwarka har ka mutu, tunda abincin ma da za ka ci sai ka buƙaci wani, ka sai wannan misali, ka sai shinkafa wurin wannan, ka sai cefane wajen wancan, ka sai itace wajen wancan. Mutum nawa kenan? A cikin mutum uku. Ka kuma san sun fi haka ne. Akwai wanda ba waɗannan za a sayi ba, akwai wanda aikinsa za a yi shi ya je ya so waɗannan abubuwan duka. Wato kana da buƙatar haɗin kan mutane. To haɗin kai sanannen abu ne tun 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 tuni, ba tun yanzu ba. Lamari ne wanda addinin Musulunci ya yarda da shi kuma ya yi umarni da shi. Misali, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya aike shi zuwa Fir'auna, shi kadai ya aike shi, amma me ya gaya wa Ubangiji? Ya ce, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli." A ƙarshe dai ya ce, "Haruna akhi min ashraktu fi amri waj'alhu waziran waj'al wajen ji na'am waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ashraktu fi amri." Haka ya gaya masa, ya Allah ka haɗa ni da Haruna, domin aiki ne wanda bai iyawa shi kaɗai. Ashe kaga aikin ka taimaka in taimaka aiki ne wanda ake so a addinin Musulunci. Haka abun yake a wajen Annabi Ibrahim, lokacin da Allah ya ce je ya gina ɗakin Allah, sai ya gaya wa ɗansa Ismail cewa Allah ya umurce ni da in gina ɗaki, za ka taimaka min? Ya ce ƙwarai kuwa, ka je ka yi abin da aka umurce ka kuma zan taimaka maka. Haka yake ya taimaka mishi, iz yarfa Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il. Ko ba haka ba? Suka ɗaga suka yi wannan ginin ɗakin Allah har suka gama. Ashe kaga taimakon juna abu ne sananne a addinin Musulunci. Dole ne mu taimaka wa kanmu. Abin da ya sa ni kawo waɗannan kisoshi ɗin, bari in kawo ta uku. Kissa Zulkarnain, wani sarki ne na duniya wanda aka yi, wanda Allah ya bashi bi kulli shay'in sababa. Komi Allah ya buɗe mishi hanyarsa, komai. Ya je gabas, ya je yamma, ya je yamma, ya je gabas, ya je kudu, ya je arewa, ko ina ya tafi. Amma ya je wasu mutane, ya je ya samu wasu mutane, mutanen da yake la yakaduna yafqahuna qawla, ba su iya fahimtar magana ko wace iri, saboda an ce waje da duniyar mutane suke, shi kaɗai taɓa gano su, sai wanda suke makotaka da su. To an ce mutane su ne Yajuju da Majuju, amma maɓannata ne na ƙwarai, suna ɓanna sosai yadda ya kamata. Saboda haka sai mutanen da ya samu sai suka tambaye shi, hal naj'ala laka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda? Ko za mu baka wani abun lada domin ka samu na toshiya tsakaninmu da su, ba za su iya fitowa su kashe mu su yi mana ɓanna a cikin ƙasa ba? Amma me ya ce? Ma makkanni rabbi khairun fa'inuni bi quwwa aj'al bainakum wa bainahum radama. Yace ai abin da Allah ya bani na sarauta da mulki da ilmi da annabci, ai ya wuce in karɓi abin jin daɗin zan yi abu. Ku kawo dai masu ƙarfi su taimaka.
Domin ba zan iya yi ɗaya ba, sai wannan ya ɗauko wancan, wancan ya ɗauko wannan, wannan ya kawo wannan, wannan ya kwaso wannan. A haɗa min kayan aiki, zan yi muku aiki. Kuma haka aka haɗa mishi kayan aiki, ya yi musu aiki tare da taimakon mutane. To a shahida a nan, abubuwan da ake ciki a gari na neman taimako, dole ne mu taimaka. Hanya ce ta duka, hanya ce ta asali. Mutum bai iya wa kansa komi da kansa, dole sai ya nemi taimakon wannan, ya nemi taimakon wancan, wancan ya kawo gudunmuwarsa, wannan ya kawo gudunmuwarsa. A lokacin abubuwa za su yi daidai. Garin nan ana son a fake shi, ana son a tsare sa. Wanda baya iyawa, to an samu mai iyawa, me yake jira? Ya ba da taimakonsa, ya ba da duk abin da Allah ya kore mishi, in kuɗi ne, in makami, in abin hawa, duk abin da Allah ya kore maka ka bayar. Ga mai aiki yana iyawa, kai ba ka iyawa, ka bashi ma aikin da ba ka iya, ka je ka kwanta ka huta hankali kwance, saboda kana da mai tsaro bayan Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka mu taimaka, in an nema mu taimaka, mu taimaka. In an ce mu ba da taimako, mu ba da taimako. Taimakon nan zai dawo ne gare mu, zai dawo gare ni, zai dawo gare ka, zai dawo gare ku, domin mu ne za a kiyaye. Kowane irin abu, kamar yadda ni gaya muku a satin da ya gabata, duk yadda kake jin taurin rai, akwai wanda ya fi ka taurin rai. Duk yadda kake jin rashin imani ko bushewar zuciya, akwai wanda ya fi ka rashin imanin da bushewar zuciya. Akwai wani a gari yake zaune, na tabbata ya fi na dajin bushewar zuciya. Abu in na abin da Hausa ke cewa ƙarfin hali ne zai iya shiga, ko bai da komai, zuciya dai aka a haka kawai. To saboda haka akwai su a gari, mu taimaka, mu taimaka, mu ba da taimako ga duk abin da ya sauwaka. Sannan mu samu mu kanmu a gidajenmu, in kwasa gare ka, ka aje ta kusa gare ka, ko ta gabbaro. In sanda gare ka, ka aje kusa gare ka. In yi wuka gare ka, ko bargo gare ka, ko gomi gare ka, aje abinka shi a gare ka. In wata abu ta faru kana buƙatar taimako na gaggawa, sai ka yi amfani da shi in har akwai buƙata. Mun gane? To kuma suka ce a ja kunnen mutane, tarbiya. To tarbiya gaskiya ta wace, kuma sai an yi aiki mai yawa kamin a dawo da ita. Babu tarbiya, babu tsakanin manya da ƙananan yara. Ga ma uwaye suna kuka da yaransa. Akwai uban da zai cewa in na san yadda zan yi da ɗana da zan yi haka ne. Akwai uban da zai ce a kulle mai shi saboda ya ishe shi. Ya jama'a, kun sa abin da ya kawo haka? Malamai da wata da'awa, da'awa irin ta 'yan zando ake cewa, ko wani abu, mutanen da ba su yadda da magani ba, su yadda da asibiti ba. A kamin in ce muku komi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da muke koyi da shi, ƴaƴansa bakwai suka tallata harkar aure. Mutum bai da abun aure, bai da kuɗi, bai iya cisuwa, bai iya sutura, bai iya tarbiya, suka ce aje a yi aure. Akwai wasu malaman da suke cewa in ma talauci ya yi talauci, ka je ka yi aure, wai buɗe zai zo. Haka suke faɗa. Akwai wani wanda yake cewa kai wurin kul huwallahu, idan talauci ya kai talauci, ka yi aure. Amma sun manta abin da Allah ya ce: wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Duk wanda bai da abin aure, an ce jinkirta, ya haƙuri har ya samu abin aure, ya je ya nema. Haka Allah ya ce. Sannan a ƙarara haka annabi ya fassara: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Haka annabi ya ce, duk wanda ya samu alba'a to falyatazawwaj. Mafhumuhu, idza lam tajid alba'a fala tatazawwaj. In baka samu ba'a ba za ka yi aure ba. Fassara ne ga aya, amma sai suka fassara ayar ba daidai ba don su cimma bukatunsu. To kuma an cimma buƙatar, population na mutane ya yi yawa, babu jin magana. Mutum ya haifi ɗa 30, annabin ka ɗa bakwai ya haifa, ɗa bakwai kawai su a gare shi, maza uku, mata huɗu, Alkasim, Abdallah da Ibrahim.
Ruqayya, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, sai Fatima. Su kenan aga Annabi sallallahu alaihi wasallam guda bakwai. Mata huɗu, maza uku. Amma malamin sai ya juye. Ka haifi ɗa 30, tsakani da Allah, ya za ka ciyarwa, ya za ka sutura, ya za ka kuɗin makaranta, ya za ka tarbiya, ya za ka ba su wurin kwana, ya za ka yi waɗannan abubuwa ɗin? Duk mafi yawan 'ya'yan mutane a titi suke kwana. Ka san tarbiyyar da zai koya tarbiyyar titi. Kai ka haife shi, amma ba gidanka ba ka da wurin kwanan da zai kwanta. Haka shari'a ta ce? An juya abubuwa saboda biyan buƙata. Gaskiya ne abin da suke faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tazawwajul wadud al wadud fa inni mukathirun bikum al umam yawm al qiyamah." Eh, gaskiya ne, amma su ne waɗannan waɗanda annabi ke alfahari da su, waɗanda ake haihuwa yayi sata, yayi shaye-shaye, ya ɗau kayan makota, makota mata ta shiga makaranta ko uban ya fita, su shiga su ɗauki kayan gidan, su ne annabi yake alfahari da su? Ba gaskiya ba ne. Annabi fushi yake da su, fushi yake da su, ba alfahari ba. Gaskiya ne sun ce a yi ta haihuwa, duk abin da Allah ke badawa ya ba da, gaskiya ne. To amma muna nema abin da ke Allah yake ba da, gaskiya ne ya ba da, amma muna neman Allah ɗaukowa yake ya basuwa. Inna sama la tumtiru zahaban wala fidda. Ita sama ba ruwan zinare take da ruwan kuɗi ba, a su kuma ruwa ka ɗauka ba, haka Allah yake yi ba. Allah ya wa jinsin mutane guda biyu haka kawai. Annabi Adam a cikin aljanna ya gaya maka ci ka sha, ba za ka wahala ba a cikin aljanna. Ka ci komi biri komi banda iciya guda ɗaya. Shi ya yi musu haka. Bayan haka bani Isra'ila Allah ya musu haka, wa zallalna alaihimul gamama wa anzalna alaihimul manna was salwa. Allah ya yi musu haka ne, amma bayan su kaji wanda Allah ya wa haka ne? Babu. To sai kai ta tara al'umma, kai ta tara al'umma, kai ta tara al'umma, a zagaye da su. Ko alhakin ɗaya rashin karantarwa Allah ya kama ka da shi, kana ganin kana fita? Bale rashin tarbiyya, bale rashin sutura, bale rashin wurin zama. An juya abubuwa, kuma malaman da sun sani tsakani da Allah, sahabbai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, don gudun yawan haihuwa suna abin da ake kira azli. Jabir, hadisin Jabir yana nan a Bukhari, hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana nan a Bukhari. Dukansu sun ce kunna na'zil fi ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal Qur'anu yanzil. Suna yin azli a lokacin Annabi kuma Qur'ani yana sauka. A ruwayar Muslim tana cewa law kana shay'an yunha anhu lanahana anhu al-Qur'an. Da azli abu ne wanda shari'a bai ta yadda da shi ba, da Qur'ani ya hana. Menene azali? Abinda azali shine pulling out lokacin sex. Instead ka yi releasing, sai ka yi pulling out. Method ne na family planning, amma natural family planning. Maimakon ka sanar da mace za ka yi releasing, to sai ka fita waje. Sahabbai haka suke yi. Kuma da ba haka ba, Makkan da kake jin labari, da yanzu Makka ta fi Najeriya yawa sau 10. Inda fahimtar mu ga hayayyafa da haife-haifen da ita suka yi, da yanzu ta fi Makka, ta fi Najeriya sau 10. Na kusan komai rashin hankalin ka ba ka ce Najeriya ta yi warin Makka. Amma ka je ka je duk population na Makka, har da baki wasu wuce miliyan 50 ba yanzu. Mu muna da miliyan 200 da wani abu. To karantarwa ta zama haka a juye. Sun sa abin da ake nufi, mu ba mu sa abin da ake nufi ba. Na'am.